Za ku ji ɗazu a Toulon ne Emmanuel Macron ya yi hudo bayanin cewar wato Barkhane wato ta tsaida aiki. Wato dama Barkhane wato an yi ta ne bayan Serval a arewacin Mali domin farauta 'yan ta'adda. Kuma su sojin Barkhane kin wato sun yi rashin soji har wajen kusan 54 a ƙasar Mali. A yanda sun samu sun yi nasarar kashe jigogin 'yan ta'adda irin su Abdulrazak Droukdel, irin su Abu Zaid, irin su wato Adnan Alwalid Al-Sahrawi, wato dukkan su wato irin su Koshar, irin su mai da 'yan ta'adda wanda aka sani, wato Barkhane su yi nasarar kashe su. Yayin da bayan sun janye da ƙasar Malin, kuma gashi yanzu yankin Gawo kawai ko wata 3 bai bayan Barkhane ta janye, ga mutane na fama da ta'addanci, suna koke-koke, suke cewa babu ma magani. Alhali an san a lokacin da Barkhane take wato suna taimakawa mutane wajen wato magunguna na asibiti da gina-gina makarantar boko da forage na ruwa da dai taimaka mutane wato wani wasu ƙananan ƙananan projet, kamar yadda dukkan mission ta rundunar soji ta wato neman da zaman lafiya take a faɗin duniya duka inda suke. Sai gashi yanzu dama wasu na cewa zaran sun janye za a samu matsaloli na dangance da wato zaman lafiya a arewacin Mali. Macron dai ya ce wato zancen Barkhane ya ƙare, yanzu dai sojin wato akwai kamar yadda kuka sani 700,000 a cikin iyaka Nijar da Mali a ɓangaren Nijar. Sannan akwai wasu wanda ke a Burkina Faso, wato akwai wasu wato kuma ɓangaren wato wanda aka rarraba a cikin rundunar sojin na Cote d'Ivoire da na Chadi. Bugu da ƙari wato za ku ga wato shi kan kashe Emmanuel Macron a cikin bayanan da ya ce akwai sabon program da za su hiddowa wato saboda wato zancen Barkhane ya ƙare, yanzu ba za su kasance su shiga gaba ba, a'a, idan an kira su suna annabiyu ne, suna ba da ransa suna formen soji na ƙasashe Afirka da duniya inda aka kire su, wato suna wato ya taimaka mutane wajen formation na force special da ba da ransa da duk wasu abubuwa, amma su shiga gaba kamar yadda suka yi a Malin, wannan zancen wato ya ƙare. Saboda shiga gaban wasu ba su fahimci yadda ake al'amarin yake ba, kawai sai su ce sun shiga gaba, wato sun tai su miƙa ma 'yan ta'adda makamai, sannan kuma 'yan ta'addan su halbe su, su kashe su. Wato irin wannan rudanin da African da dama suke ta faɗa cikin wani, wasu suka yi profite da wannan al'amarin, suka yi ta cewa ai wato bai kamata ba su sojin da suka zo su kama muku kuma ku bar su shiga gaba gare ku. Alhali wato plan de guerre wanda aka zo da shi shine za a yi aiki da shi. Yanzu da an canza plan de guerre, su ne a baya, sojin muna gaba, to wato shirun ya fara wakana. Saura kuma a ce su ne ke halbin su, zamu yan ta hilin daga ba a sani ba. Bugu da ƙari rudani ne kawai da rashin fahimta ke sa mutane na irin wannan maganganun, wanda kuma da dama African wasu sun fahimci cewar abin da aka yi tsammani a da ba haka ne ba. 'Yan ta'addan da Barkhane suka kashe sun yi wanda sojin Mali suka kashe, sun yi wanda sojin Nijar suka kashe. Wato duka masu sauran labarun duniya, masu biyar labaru da safe da na rana, kowace rana sau da ƙawa, za su iya comprendre wannan, amma wanda zai yi sati guda bai san me ke faruwa ba, ina zai fahimta irin wannan abubuwan? Wato shine wato muka yi shekaru shekaru muna ba da labari. Labarin da muka muku, mun muku zancen cewar zaran sojan Faransa sun janye daga arewacin Mali, za a fuskanci matsala wannan waje, dan saboda sojin Mali su kare ba su yi mai wannan waje, yana da faɗi. Kuma 'yan ta'addan wanda an nan yanzu ba 'yan ƙasashen waje na ba, 'yan Mali ne. Sun yi sojin da za a kawo daga Bamako, daga Segu, daga wanda bai san wannan waje sanin wannan wurin, kuma suna da haɗin kai da goyon bayan 'yan uwansu da a wannan wajen. Wato shine kamata mutane ba su fahimce mu ba, yau da shekara nawa muke kwatanta mutane in dai sojan Faransa dama ba su tsoron kowa sai sojan Faransa, saboda suna da moyen. Su sojan Faransa suna zirganiya da jirage, sun ko ina suna amfani da wani drone da jirage, kuma sun ga yadda suka kashe manyan jagororin 'yan ta'adda. Duk wata biyu wata wani kaji an ce sun bindige wani babban ɗan ta'adda. Kun gani suna aiki da droit de l'homme. Inda a ce ba su aiki da droit de l'homme, da Allah ya san mutanen 'yan ta'adda ne za su kashe. Sai dai an ga ɗan ta'adda sai an kama shi, an yi fuyen shi, an gani, an bi shi, in ba a yi rashi ba sai a ga inda ya shiga, a bi son shi, a yi ta rahoton shi, a gani. Ya ga ke vraiment an tabbatar da ɗan ta'adda ne za a aika wani drone shi bindige shi. Amma muddin ba a yarda ba a sani ba, ba za a yi wannan abin, saboda suna tsoron a zarge su da bavure. Bavure militaire shine kama a wuce gona da iri wajen wato kashin wato dabba sai a kashe mutum, shine ake tsoro. Wato duk da suna da hatsarin, wato tsoron hatsari kan wannan abin ya faru, amma an yi ta zarga su da abin nan. Kuma duk da zargin da aka musu, ne suka kashe 'yan ta'adda arewacin Mali bisa ga.